Ana ci gaba da zanga-zanga a sassan duniya na nuna goyon baya ga al'ummar ƙasar Falasɗin da kuma nuna ƙyama ga haramtacciyar ƙasar Bani Yahudu. A karon farko, mayaƙan Allah na Falasɗin da kuma Jihadul Islami sun cimma matsaya ɗaya akan makomar Gaza da kuma ahalin Gaza. Mummunan rikici ya ɓarke tsakanin shugaban ƙasar haramtacciyar ƙasar Bani Yahudu Netanyahu da kuma kwamandojin sojansa. Baradan Allah tsagin Falasɗin sun samu nasarar kashe sojojin haramtacciyar ƙasar Bani Yahudu masu tarin yawa a jiya Juma'a. Faɗa mai zafi na shirin barkewa tsakanin mayaƙan Allah da ke Lubnan da kuma haramtacciyar ƙasar Bani Yahudu. Haramtacciyar ƙasar Bani Yahudu ta kashe Falasɗinawa 30 a Gaza. Kamun shiga cikin shirin kai tsaye, muna roƙon ku alfarma da ku daure ku danna alamar subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa. Barkanmu da sake kasancewa da ku a yau Asabar, 3 ga watan Fabrairu shekara ta 2024. Zanga-zanga na ci gaba da ƙara ɓarkewa a wasu sassan duniya domin nuna goyon baya ga al'ummar ƙasar Falasɗin da kuma nuna ƙyama ga haramtacciyar ƙasar Bani Yahudu. A jiya Juma'a, bayan tashi sallar Juma'a, miliyoyin mutane suka hau titi a ƙasar Yemen, inda suke tafe suna rera waƙoƙin jinjina da kuma yabo da nuna goyon baya ga al'ummar ƙasar Falasɗin, tare da yin Allah wadai da haramtacciyar ƙasar Bani Yahudu akan kashe mata da ƙananan yara da take yi a Gaza. A karon farko, ƙungiyoyin mayaƙan Allah da ke Falasɗin da kuma Jihadul Islami sun cimma matsaya ɗaya akan makomar Gaza da ahalin Gaza. Sauran ƙananan ƙungiyoyin gwagwarmayar Falasɗinu sun amince da matsayar da mayaƙan ƙungiyoyin guda biyu suka cimmawa. Ziyad Nakla da Haniyeh su ne suka wakilci ƙungiyoyin biyu. Ministan harkokin waje na ƙasar Iran, Dr. Amir Hussein, shi ne ya jagoranci tattaunawar kuma ya sanar da matsayar da suka yanke. Mummunan rikici ya ɓarke tsakanin shugaban ƙasar haramtacciyar ƙasar Bani Yahudu Netanyahu da kuma kwamandojin sojansa. Sannan, iyalan sojin haramtacciyar ƙasar Bani Yahudun waɗanda aka kama da kuma waɗanda aka hallaka a Gaza suna neman ansar nasarar da shugaban ƙasar haramtacciyar ƙasar Bani Yahudu Netanyahu ya samu. Sannan sun ƙara jaddada masa cewa tuni ya yi masu alƙawalin zai kuɓutar musu da 'yan uwansu da baradan Allah suka kama, amma har yanzu shiru suke ji. Dakarun Allah a tsagin Falasɗin sun sanar da samun nasarar hallaka sojin haramtacciyar ƙasar Bani Yahudu guda 15 a wata fafatawa da suka yi a jiya Juma'a. Sojojin Allah a tsagin Lubnan suna ci gaba da kai hare-hare a arewacin ƙasar haramtacciyar ƙasar Bani Yahudu. Da ita kuwa haramtacciyar ƙasar Bani Yahudu take ci gaba da jibge sojojinta a kudancin Lubnan, a shirye-shiryen da take yi na fafata ƙazamin faɗa tsakaninta da ƙungiyar Hezbollah da ke Lubnan. Haramtacciyar ƙasar Bani Yahudu ta kashe Falasɗinawa 30 da take tsare da su a hannunta a Gaza. Ƙungiyar fursunonin Falasɗinawa ita ce ta sanar da hakan. Wata ƙungiya mai zaman kanta ta Falasɗinawa ta zargi sojan haramtacciyar ƙasar Bani Yahudu da kashe Falasɗinawa 30 a Gaza. An gano gawarwakin mutum 30 da aka ɗorewa hannuwa da kuma idanu a cikin wata makaranta da ke arewacin Gaza, in ji ƙungiyar. A wata sanarwa da ta fitar ta ci gaba da cewa Falasɗinawa da suka mutu sojin haramtacciyar ƙasar Bani Yahudu ne suke tsare da su. Sanarwar ta ci gaba da cewa a bayyane yake cewa sojojin mamaya su ne suka aiwatar da kisa akan wannan Falasɗinawan da suke tsare da su a hannunsu, wanda yanzu aka samu gawarwakinsu a wata makaranta da ke arewacin Gaza. Ku ci gaba da kasancewa da mu a ASD TV domin samun shirye-shiryen masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Kar ku manta, idan kuna kallon mu a YouTube channel, ku daure ku danna alamar subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa. Idan kuwa kuna kallon mu a manhajar Facebook da kuma TikTok, ku daure ku yi following ɗinmu. Hakan zai ba ku damar samun shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora.